Yana da lada 10. Yanzu kusan idan karanta a Ƙur'ani gaba ɗaya sauka, za ka iya samun kyakkyawa kusan miliyan 3. To kaga irin wannan ɗimbin lada na karanta Alƙur'ani, kamata a ce ko da yaushe mun lazance shi. Sannan banda irin wannan lada da za ka samu, yawan karatun Alƙur'ani yana kawo kwanciyar hankali. Duk damuwar da kake ciki, ba zai taɓa yiwuwa ka ɗauki littafi na Allah a ce ka zauna ka karanta shi minti 5 zuwa 10 ba tare da ka samu natsuwa ba daga cikin dukkan damuwar da kake da ita. Saboda haka yana daga cikin zikiri da ya kamata mu fifita a koyaushe, ya kasance ko muna da sa, shine karatun Alƙur'ani. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu iko. Za mu fara da zikiri na farko wanda malam ya mai take da azkarul istiqaz min an-nawm. Wannan rayuwa ce gaba ɗaya ta ɗan adam malam yake faɗa a cikin wannan littafi. Duk wani je ka ka komo da mutum zai a rayuwarsa, tun daga tashinsa daga bacci har zuwa ya koma wani baccin, malam ya ambaci azkar, wato ambaton Allah da ya kamata mu rinƙa yi a waɗannan lokuta. Ya ambaci zikiri har kala huɗu wanda suke da alaƙa da tashi daga bacci. Da kuma amfanin irin wannan, ba wai a ce dole ne idan ka zo ba sai ka yi kowane daga cikinsu. Abin da ake buƙata, idan kai wani shikenan ya wadatar. In kuma Allah Maɗaukakin sarki ya baka ikon yin su gaba ɗaya, to wannan shine abin da aka fi so. Amma kowane zikiri daga cikin azkar da malam ya ambata mana a nan, kowane idan ka yi shi yayi. Zikiri na farko da malam ya ambata, wanda kamar da na gaya mana ya mai unwan, wato ya mai take da azkar istiqaz min an-nawm, wato kala-kala na ambatan Allah da ake yi lokacin tashi daga bacci. Na farko ya ce: alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Wannan shine zikiri. In na karanta, za mu karanta. Alhamdulillah. Na'am. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Wannan shine zikiri na farko da malam ya ambata a cikin wannan littafi. Malam ya ambaci wannan zikiri ba tare da ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa ba, wanda a cikin hadisi, lafazin hadisi ya zo wanda Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu ya ruwaito. Hudhaifa yana cewa manzon Allah sallam ya kasance idan ya zo shimfiɗarsa zai kwanta, yana cewa: "Bismika amutu wa ahya", lokacin da zai kwanta ke. Hudhaifa yake cewa in kuma ya tashi daga bacci, shine zikirin, yana cewa: "Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur." Wanda Hudhaifa ibn al-Yaman yana daga cikin manyan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da shi da babansa al-Yaman dukkan su sahabbai ne. Allah madaukakin sarki ya ƙara yadda a gare su. Sannan shi al-Yaman, wato baban Hudhaifa kenan, ana ce mai Hasan, waɗansu kuma suna ce mai Husayn, wato tasghiri kenan. Larabci yana da wannan, a kawo kalima asali sannan kuma a ce an yi tasghirin ta, mai da ita karama, kamar Salim, Suwailem, kamar Sulaim, duk wannan kaga tasghiri ne na Salim. Al-Yaman baban Hudhaifa an kashe shi ranar a yaƙin Uhud bisa kuskure, irin wato yadda ake gwabzawa tsakanin musulmai da kafirai a wannan rana, wani daga cikin musulmai ya kai mai farmaki ba tare da ya sani ba. Wannan shine dalilin rasuwarsa. Allah maɗaukin sarki ya ƙara yadda a gare shi.
Sannan mun san matsayin Huzaifa a addini. Huzaifa ibn Yaman shine sahibu sirri Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'abocin sirri na Annabi sallam. Manzo Allah sallam ya kasance yana keɓance shi da waɗansu abubuwa na sirri, ya zo ya ce mai wane da wane da wane suna cikin munafukai, wane kaza. Shi yasa za ka ga wannan lokaci wasu daga cikin sahabbai suna kusantar sa dan ya gaya musu waɗansu abubuwa, amma tunda mas'ala ce ta sirri wanda idan ya buɗe ta za a iya samun matsala, to Huzaifa sai ya gum da bakinsa. Irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi wannan amana, to ba zai buɗe ta ba, zai shiru, saboda faɗar babu wata maslaha tattare da ita. Har akwai riwayar da nake ji Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake ce mai, shin an taɓa manzo Allah sallallahu ya taɓa ambatona daga cikin munafukai? Huzaifa ya ce mai a'a. Daga nan kuma ya kulle ƙofa, ba zai ƙara wannan magana da kowa ba. To shi yasa yana daga cikin sahabbai da suke da matsayi a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana gaya mai abubuwa na fitintunu daban-daban da za su faru, kuma sun zo sun faru. Har akwai lokacin da manzon Allah sallam ya sa shi ya je ya ɗauko labarin abokan gaba lokacin da ake ghazwatul Ahzab, yaƙin da aka tara wa musulmai ta kowane ɓangare. Yahudawa suna yi, kafirai na Makka suna yi, munafukai na Madina su ma suna yi. Hudhaifa radiyallahu anhu ya rasu a shekara ta 36 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko za a tambaye ku wannan hadisin na da ake faɗar zikirin tashi daga bacci, to Hudhaifa ibn al-Yaman shine ya rawaito shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sannan akwai wani lafazin shi ma dai Hudhaifa ne ya rawaito shi, yake cewa manzon Allah sallallahu ya kasance idan ya kwanta da daddare, to sai ya ɗauki hannunsa ya ɗora akan kuncinsa, tunda daman a ɓangaren dama yake kwanciya, sai ya faɗi wannan addu'a: Allahumma bismika amutu wa ahya. Haka nan idan ya tashi daga bacci zai ce: alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Sannan akwai wani lafazin hadisin wanda Imam Muslim ya ruwaito, wanda shi kuma sahabi Albara ibn Azib shine ya ruwaito hadisin, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya tashi ya tafi shimfiɗarsa zai kwanta, yana cewa: Allahumma bismika ahya wa bismika amut. Wannan kawai takdim ne da ta'khir, an jinkirtar da kalma ne akan kalma, amma abin da zikirin ya kunsa kusan abu ɗaya ne. Sannan idan ya tashi daga bacci dai yana cewa: alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Shi ma kamar yadda muka san Albara ibn Azib radiyallahu ta'ala anhu yana daga cikin sahabbai wanda ana mai kunya da Abu Umara al-Ansari, da shi da mahaifinsa duk sahabbai ne. Yawanci zaka ga a cikin littattafan tarjama malamai suna cewa da shi da mahaifinsa sahabbai ne, saboda me? Saboda wurin taraddi da ake a ce radiyallahu anhu wa radiyallahu anhu. Idan ya kasance da sahabi da mahaifinsa dukkan su sahabbai ne, to ana ce musu radiyallahu anhuma, za ka yi musu addu'a gaba ɗaya su biyu. Amma idan ya kasance shi mahaifin akwai kuma shi sahabin shi ne musulmi, mahaifinsa kuma ba akan hanya yake ba, sai ka ce radiyallahu anhu. Shi yasa da yawa za ga idan aka zo kutubu tarajim da tattafan da suke ba da tarihi, suke ba da sira na sahabbai, ana faɗakarwa game da wannan, a ce huwa wa abuhu sahabiya, da shi da mahaifinsa duk sahabbai ne. Saboda idan ka zo ka ce radiyallahu anhuma, ba za ka ce radiyallahu anhu shi kadai ba. Yana daga cikin manyan manyan sahabbai shi Albara ibn Azib, ya yi yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya buga buga har ya buga guda 15. Sannan yana da hadisai da yawa a cikin littattafai. Ya rasu shekara ta 2 bayan hijira, kamar yadda Imam Zahabi ya faɗa a cikin Siyar A'lam an-Nubala. To wannan addu'a a taƙaice abin da take nufi, in muka ce alhamdu shine yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala da dukkan wata siffa da yake da ita ta cika da kuma girma, sannan da kuma ayyukansa, wanda ayyuka na Ubangiji galibi suna kasancewa bainal fadli wal adl.
Allah madaukakin sarki zai ma falala gashi nan da abubuwa da yawa kamar yadda muke gani. Kuma Allah madaukakin sarki yana zai adalci kan abubuwan da yake gudanarwa. Irin falala ta Ubangiji shine kasancewar mu gashi ya sa musulmi akan hanya ta musulunci, wanda bisa adalcin Allah subhanahu wa ta'ala in ɗan adam ya je ya ɗauki wani abu na fanɗarewa daga hanya ya bi wannan, kaga zai zama kafiri har ne makiyin Allah. Kaga wannan adalci ne na Ubangiji, ba za a ci Allah madaukakin sarki ya zalunce shi ba, tunda an nuna ma hanya, wala yazlimu rabbuka ahada. To wannan shi yasa malamai suke cewa akwai alfadl, akwai al'adl. Abin da Allah madaukakin sarki mana falala ce tashi, ba dabara mu bace. Kasancewa mutum akan shari'a ba dabara sa bace. Wancan kafiri da ya kasance akan bata, wannan adalci ne na Ubangiji. Haka Allah madaukakin sarki a ya so ya gan shi, amma ba a kafa hujja da kaddara a wannan ɓangare. Abin da ake kafa hujja da shi shine ana kafa hujja da shari'a a wannan ɓangare. To dai gaba ɗaya waɗannan abubuwa Allah madaukakin sarki ya kamata ɗan adam ya yi mai godiya a kai. To kuma ita wannan godiya da muke gani a yana da kyau mu yi wa Allah madaukakin sarki godiya a dukkan wata ni'ima da ya mana, musamman ya kasance wannan ni'imar da aka yi ma ana ganin wannan godiya ta fuskar wannan ni'ima. Allah madaukakin sarki ya ma wadata, to yana daga cikin godiya ga Allah ta fuskar wannan wadatar, a ga kana ciyarwa fi sabilillah, a ga kana taimako. Wannan shine tasirin wannan godiya. Idan Allah madaukakin sarki ya ma ilimi, tarin ilimi, yana daga cikin wato nuna godiya ga Allah madaukakin sarki game da wannan ilimi, ya kasance kana karantar da wannan ilimi, kana yaɗa shi. Duk inda aka je za ka ga mas'ala ce ta yaɗa ilimi, ka karantar da wannan Qur'ani, ka karantar da wancan hadisi. To wannan shine alama ta godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. To shi yasa ake so ɗan adam ko da yaushe ya kasance cikin godiya ga Allah. Ita wannan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tana ba mu fa'ida guda biyu. Fa'ida ta farko shine mutum lallai ya kasance ya tabbatar da cewa wannan fa ni'ima da Allah madaukakin sarki ya mai, wannan ni'ima daga Allah madaukakin sarki take. Wannan shine malamai suke cewa al-i'tirafu billahi ta'ala fi haqqi. Ka tabbatar da cewa wannan haƙƙi ne na Ubangiji, ba wani ne ya ma wannan ni'imar ba. Kamar yadda za ka ga da yawa daga cikin mutane, sai ka ga idan wata ni'ima ta shafe su, su alaƙanta ta da wani abu ko su alaƙanta ta da wani mutum ko wani sababi. To babban abin da za mu rinka ji a dukkan wata ni'ima da Allah madaukakin sarki mana, to shine daga Allah ɗin. To abu na biyu kuma, ya kasance in muna so wannan ni'imar ta ƙaru, ya kasance mun yawan ta godiya ga Allah. Duk lokacin da godiya ta yawa, to gwargwadon yadda Allah madaukakin sarki zai ƙaro daga cikin ni'imomin kenan. Yasa Allah ke cewa wa idh ta'adana rabbukum la in shakartum, kun ga da rantsuwa, wallahi idan kuka yi godiya, Allah ya alƙawari kuma ya ce la azidannakum, shi ma da rantsuwa aka ƙarfafa, ya ce wallahi sai na ƙara muku. To shi yasa ko da yaushe ɗan adam a ya rinka godiya ga Allah. Irin waɗannan azkar ɗin, irin waɗannan lafazan su azkar suka kunsa. Kai a tunanin ka ce wannan kalima ce karama, ka ce alhamdulillahi alladhi ahyana, godiya da yabo sun tabbata ga Ubangiji wanda ya raya mu ba'da ma amatana, bayan mun mutu, wa ilaihi nushur, kuma gare shi ne makoma gaba ɗaya take. Kai sai ka kama abu ne mai sauƙi, amma idan ka bibi ma'anarsa kaga abin da ya kunsa, za ka ga cewa abu ne mai girman gaske da ya kamata a ce a lokacin da kake karantawa ka halarto shi a cikin zuciyarka. To sannan kuma a mas'alar da manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa ahyana, wannan ahyana ba'da ma amatana, ya raya mu bayan ya matar da mu. Mun san dai mutuwa, idan aka ce mutuwa shine mutum babban mutuwa mu kullum muke tunani. Amma malamai sun kasa mutuwa kashe biyu: akwai almotatu sughra, akwai almotatu kubra. Almotatu sughra ita ce bacci da muke, inda ba bambancin shi da mutuwa. Galiban idan mutum yana bacci, za ka zo ka taba shi kamar wanda duk bai sani ba, kamar mamaci. To wannan tashin da zai yi, kaga za a ce tunda zai tashi har ya zo ya harkokinsa, ya zama almotatu sughra. To a cikin wannan motatu sughra din, wani zai iya tafiya motatul kubra. Daga nan kawai kaga an zo an samu mutum a mace ma, shikenan ya tafi. To shi yasa irin waɗannan azkar duk in za ka yi bacci, kaga kariya ce wanda tahayyal ka duba shi Allah madaukakin Sarki ya zo ya karɓi rayuwarka kana cikin baccin. Idan kana da wannan tanadin, za ka ga za ka samu ƙarancin matsaloli game da abin da za ka fuskanta. To amma idan babu wannan zikirin, ba ambatan Allah, ba komai da kake aikatawa, ka kwanta kamar mushe, sannan kuma ka tashi a haka, ba mamaki ko kuma ka tashi ba, kaga wannan babban ƙalubale.